Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran al'umma, mai karantawa Bashir Sanda Gusau. Farko muhimman kanunsu. Hukumar ilimi ta bai ɗaya da ke jihar Zamfara ta aiwatar da ayyuka na naira miliyan 350 a sassa daban-daban na ƙaramar hukumar mulkin Kauran Namoda. Gwamnatin jihar Zamfara za ta kafa kamfanin sarrafa robobi a wannan jihar. Kotu ta rushe zaɓen ɗan takarar jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare a nan jihar Zamfara. Gwamna Matawalle ya yaba ma'aikatar wasanni ta ƙasa akan gudanar da wasanni na ƙasa da za a gudanar a jihar Delta. Kotu ta yanke hukuncin cewa shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC Alhaji Abdulrashid Bawa ya je gidan gyara hali domin ƙin bin umarninta. Labaran filla-filla. Hukumar kula da ilimin bai ɗaya da ke jihar Zamfara ta aiwatar da ayyuka sama da guda 65 a ƙaramar hukumar mulkin Kauran Namoda. Sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Malam Hanza Aliyu yake faɗin hakan yayin da yake ganawa da manema labarai. Malam Aliyu ya ce hukumar ta kashe naira miliyan 350 wajen gabatar da ayyuka da suka hada da gyaran makarantu da gina sabbin azuzuwa da samar da kayan koyar da ilimi daga shekara ta 2019 zuwa yanzu. Ya kara da cewa malamai a makarantar firamare, rashin yawan malamai na firamare shi ke ci musu tuwo a ƙwarya. Bisa wannan ya nemi gwamnatin jihar Zamfara cewa ta ɗauki ƙarin malamai ba a wannan ƙaramar hukumar kawai ba, har ma da sauran sassan wannan jiha. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ce gwamnatinsa za ta kafa kamfanin sarrafa man gyaɗa da na robobi a wannan jiha. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da muka samu daga mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin wayar da kan jama'a da watsa labarai, Malam Zailani Baffa. Gwamnan Matawalle ce an riga an biya kuɗin injinonin kuma ba da jimawa ba za a shigo da su ƙasar nan. Wakilinmu Yahaya Buhari Bungudu na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnan ya yi wannan bayanin ne a lokacin da yake karɓar shugabannin ƙungiyar cibiyar 'yan kasuwa, masana'antu da kuma ayyukan gona da ke ƙarshen jagorancin Alhaji Musa Hamza Mai Blouse. Gwamnan Matawallen Maradun ya ce wannan kamfanin idan aka samar da shi zai samar da mai musamman daga gyada da kuma waken suya da kuma 'ya'yan wato auduga, wato anguriya kenan. Haka ma gwamnan ya ce shi kuma kamfanin ɗayan wanda idan aka tabbatar da shi zai samar da ainihin jirakoki da kuma galan-galan na roba da kuma sauran abubuwan da ake kerawa da robobi domin amfani ga jama'a. Akan hakan ne gwamnan Matawallen Maradun ya kira ga cibiyar ta 'yan kasuwa da masana'antu da ayyukan gona da su saka matasa domin cikin wannan ayyuka din, domin hakan zai ƙara kawo zaman kashe wando da matasa kan yi, kuma hakan zai ba gwamnatin dama domin ta samar da ayyukan yi ga ainihin matasa. Ƙarshen rahoton kenan, Yahaya Buhari Bungudu, Al'umma TV, Gusau.
Babbar kotun tarayya da ke Gusau ta rushe zaɓen Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Da yake yanke hukunci, alƙalin kotun mai shari'a Aminu Baffa ya ce jam'iyyar PDP ta kasa cika sharuɗan sashe na 82 ƙaramin sashe na ɗaya a cikin baka na dokar zaɓe ta shekara ta 2022, wacce ta buƙaci a sanar da hukumar zaɓe ta ƙasa cikin kwana 21 kafin zaɓen fidda gwani da kuma sanar da sauran 'yan takarar a cikin kwana 7 kafin zaɓen. A don haka sashe na 82 ƙaramin sashe na 5 cikin baka ya ce kasa jam'iyya ta siyasa ta sanar da hukumar zaɓe ta ƙasa kamar yadda aka yi bayani a ƙaramin sashe na 1 ya sa duk wani zaɓe ya zama rusasshe idan aka yi shi ta wannan sashe. Kuna kallon waɗannan labarai ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau. Tun farko mun shaida muku cewa hukumar ilimi ta bai ɗaya da ke jihar Zamfara ta aiwatar da ayyuka na naira miliyan 350 a ƙaramar hukumar mulkin Kauran Namoda. Kazalika kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara za ta kafa kamfanin sarrafa robobi a wannan jiha. Haka ma mun baku labarin cewa kotu a nan jihar Zamfara ta rushe zaɓen ɗan takarar jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare, ta rushe wannan zaɓen nasa. Idan muka zo kashi na biyu kuwa, za ku ji cewa gwamna Matawalle ya yaba wa ma'aikatar wasanni ta ƙasa akan gudanar da wasanni na ƙasa. Kotu ta yanke hukunci cewa shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC ya tafi gidan gyara hali.
Idan muka dawo, za mu ci gaba da labaran a kashi na biyu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa a kashi na biyu na labaran gidan talabijin na Al'umma da ke nan garin Gusau. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya karɓi fitilar haɗin kai domin wasanni na ƙasa kashi na 21 da ake yi da za a gudanar mai lakabi da Delta 2022 a gidan gwamnati da ke garin Gusau. Sakataren watsa labarai na gwamnan Jamilu Ilyasu Birnin Magaji ya sanar da hakan ga manema labarai a nan garin Gusau. Gwamnan Matawalle ya yaba wa ma'aikatar wasanni ta ƙasa akan shirya wasannin. Gwamnan ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na inganta sha'anin wasanni a jihar Zamfara. Tun farko dai da yake jawabi, mai ba gwamna shawara akan harkokin wasanni Alhaji Habibu Yuguda ya bayyana wasar a matsayin dandalin da ake zaɓar 'yan wasa da za su wakilci ƙasar nan a gasar ƙasa da ƙasa. Wakilin ma'aikatar wasanni wanda yake kula da shiyar arewa maso yamma, Muhammad Kabir Datti, ya bayyana gwamnan cewa gabatar da fitilar na nufin cewa an sanar da jihar Zamfara batun fara wasan. Za a fara gasar ne daga 28 ga watan Nuwamba zuwa 10 ga watan Disamba na shekara ta 2022. Wata kotun tarayya da ke Maitama a Abuja ta yanke hukuncin tura ƙeyar shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa na EFCC Abdulrashid Bawa zuwa gidan gyara hali saboda laifin raina kotu da hukumarsa ta yi. Mai shari'a Chizobo Oji ya ce hukumar ta ƙi bin umarnin da kotun ta yanke a watan Nuwamba na shekarar ta 2018, inda ta umarci hukumar da ta maida ma wani mai ƙara motarsa ƙirar Range Rover da kuɗi har naira miliyan 40. Kotun ta umarci da kai shugaban hukumar gidan gyara hali na Kuje saboda rashin bin umarninta. A halin da ake ciki kuwa, hukumar ta EFCC ta ce ta ɗauka ƙara akan wannan hukuncin. Labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga maimacin muhimman kanunsu. Hukumar ilimi ta bai ɗaya da ke jihar Zamfara ta aiwatar da ayyuka na naira miliyan 350 a ƙarfin hukumar mulkin Ƙauran Namoda. Kazalika kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta za ta kafa kamfanonin sarrafa robobi a jihar. Haka ma kun ji cewa kotu ta rushe zaɓen ɗan takarar PDP Dr. Dauda Lawal Dare a jihar Zamfara. Gwamna Matawalle ya yaba wa ma'aikatar wasanni ta ƙasa akan gudanar da wasanni na ƙasa. Kotu ta yanke hukuncin cewa shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC ya tafi gidan gyara hali saboda ƙin bin umarninta. Labaran kenan. A madadin waɗanda suka hidima akan labaran, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.